Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina kuwa fatan alkhairi. Wannan bidiyo ne wanda zan yi zuwa ga mai girma kwamishina ta jihar Kano. Sunana Maryam Ahmad, amma an fi sani da Maryam Keke. Ina zaune a nan Hotoro Ring Road. A shekaran jiya wancan, wa'yansu 'yan sanda sun zo gidana wani ƙarfe wajen ƙarfe 11 saura na dare. Suka zo suka ce Aisha Humaira ce ta turo su, sun zo ne suna gayyata ta. Sai ce musu to babu matsala, bari in je in shirya in fito. Inda suka riƙe min kofan gida, suka ce san ba zan ja kofan gidana ba, sai dai in je in shirya haka in fito in bar ƙofar a buɗe. Ban bar ƙofar a buɗe ba, sai in ce to shikenan, babu matsala. Sai na shiga na kira lawyer na, na gaya masa abin da yake faruwa. Sai ce to ba matsala, zai je station din ya same su. Ya amsa kiran, ya je station ɗin nan ya same su. Ya je tun safe yake gurin, babu wanda ya kula shi, babu wanda ya saurare shi. Inda IPO ta ya kira a waya ya ce ga ta nan ta zo in taho. Aka lawyer na ya tambaye su ina Aisha Humaira, ba a ga Aisha Humaira. Aisha Humaira ma ashe ba ta gari, tana garin Abuja, ba ta ma garin gaba ɗaya kwata-kwata. Sai lawyer na ya ce amma an kira ni a waya an ce in taho, ana nema na kuma ana gayyata ta. Sai suka ce a'a, ba ita bace, lawyer ta ne. Aka ce to ina lawyer ta yake? Babu lawyer, ba labarin lawyer. Sai suka ce ya fita, amma ya je za a kira shi. Ba a kira shi ba. A jiya da dare Aisha Humaira ta fito, aka zo aka yi live, ta turo Samha, Samha ta zo ta yi live ɗinta, ta fafaɗa abubuwanta. Ni ma na shigo cikin live ɗin muka yi magana. Ta fito ta ce ta janye ƙara yau da safe. Ta ce ta janye ƙaran da ta kai yau da safe. Bayan jim kaɗan da daren nan, gashi nan yanzu ƙarfe 11 kuma shi ma na dare, 11 ma ya wuce yanzu. Ga su sun sake zuwa kofan gidana, suna ta buga gidana cewa ga su nan Aisha Humaira ce ta turo su, sun ƙara dawowa. Yanzu dai abu ya zama kamar dai kamar ana mun barazana ne da rayuwata. Inda za a yi mun adalci, tunda aka ce ana gayyata ta zuwa station, kuma na amsa gayyata na je, ba su kula ni ba, wanda ya saurare ni ba, a ga kowa a gurin ba. Na amsa gayyata, na amsa kira, na je, tunda lawyer na ya je ai na je, amma ba a gansu ba, ba a ji maganar su ba, ba a ji komai ba. Sannan kuma sun ce za su neme mu ba, za su neme mu ba, su neme mu ba. Inda a yau ta rubuce rubucenta cewa ta janye karar, ta janye karar. Sannan kuma yanzu gashi nan ƙarfe 11 da wani abu na dare, kusan 12 na dare, ta sake turo mutane zuwa gidana, ana min barazana da rayuwata. Ban san waye turo su ba, ban san me suke so a wajena ba, ban kuma san me yasa suke nema na ba, ban kuma san me yasa suke nema na ba. Rayuwata tana cikin hatsari a yanzu a haka, saboda abu ne wanda duk wanda ya ji wannan abin ya riga da ya san abu ne shiryayye, abu ne kullalle. Ban kuma san abin da yake kawo su ba, ban san abin da yake kawo su ba. Sun ce suna nema na, na amsa kira, ba su zo ba. Yanzu kuma suna ta zuwa gidana, suna ta zuwa, ko ba sa tashi zuwa gidana sai ƙarfe 11, 12 na dare, inda ba sa tafiya wani lokaci har 3, 4 na asuba, har 3, 4 na asuba. To wannan shine abin da yake faruwa. In case idan wani abu ya same ni ko kuma aka ji ba a ganni ba ko wani abu, to ga abin da yake faruwa. Kisa na fito na ce bari in yi bidiyo in faɗa wa duniya abin da yake faruwa, in faɗa wa duniya abin da yake faruwa. Ga abin da yake faruwa, wannan shine abin da yake faruwa.